Tsaro ya kamata mutum ya fara daga yadda zai tsare gidansa. A cikin wannan jawabai da muka tsaro, mutum ya fara maganar tsaron gidansa. Daga gidansa a fito a ce, to ya za mu unguwarmu mu tsare ta, ba wai ga mai kawo mata farmaki da makami ba farko, a'a, da ma wanda zai zo in rusa al'adar mu, ya kawo mana abin da zai cutar da 'ya'yanmu da tarbiyyarsu da rayuwarsu. Shine wanda zai zo ya kawo musu ƙwaya, da wanda zai zo ya koya musu ƙwacen waya, da wanda zai zo ya koya musu daba, da wanda zai koya musu ta'addanci. To tun daga nan tsaro ya kamata ya fara. Idan unguwa suna da wannan, to cikin sauƙi duk abin da ya taso za su iya sanar da hakimi ko ciyaman na local government halin da unguwarsu take ciki, abin da ya fi ƙarfinsu. Saboda haka kaga kowa ya san yana da hannu kenan a cikin maganar tsaro. Akwai rashin haɗuwa ta aiki a tsakanin su kansu jami'an tsaron. Tsakanin sojan sama da sojan ruwa ana da sojan ƙasa ana samun rashin aiki tare. Tsakanin ɗan sanda da DSS da sojoji akan samu wannan gibi na aiki. Ta ya za a yi kawo su guda su aiki tare, sannan kuma al'umma ta aiki tare da su? A wannan lokaci muna wannan shawara, suka ce to ya kamata kafin mu yi aikin mu gana da shugabannin tsaro na ƙasar nan da kuma gwamnoninmu waɗanda abubuwan nan ya yi zafi a garuruwansu, domin mu gaya musu ga aikin da za mu yi, su yadda idan mun gama wannan aikin za mu kawo musu rahoto, su su aiwatar da abin da yake nasu, jihohi su aiwatar, mu kuma al'umma tare da sarakuna da malaman addini da 'yan jarida da 'yan kasuwa da ƙungiyoyi daban-daban irin wanda aka tara nan, mu ma mu aiwatar da abin da ya ke namu haƙƙin ne. Wanda shine na farko muka gani shine muka ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wanda ya na'am da wannan. Muka ga shi shugaban hukumar 'yan sanda na Najeriya, shi ma ya na'am. Muka ga shugaban hukumar DSS na wannan lokaci, Alhaji Magaji Bichi, shi ma ya yarda. Sannan muka gana da ministocin tsaron. Sannan muka zo muka gana da su hafsoshin sojojin ƙasar nan, shugaban hafsan sojan sama da na ruwa, da muka zauna su duk muka yi wannan magana da su, suka amince. Sannan sai muka fara bin su kuma gwamnonin. Muka fara da gwamnan Katsina, sannan muka gana da gwamnan Zamfara, muka gana da gwamnan Kaduna, muka gana da gwamnan Niger, sannan muka gana da gwamnan Kebbi, waɗanda muke kallon abubuwan nan a wajensu ya yi tsanani. Sannan muka zauna da mai alfarma Sarkin Musulmi, shi ma ya zauna ya saurare mu, ya kuma goyi bayan abin, kuma ya ce a shirye yake da ya aiki tare da mu da duk abin da aka fito da shi daga wannan kwamiti. Bayan mun yi wannan wata 3 mun gama wannan aiki, shine muka kira taro wanda aka yi a watan February a Abuja, inda muka fito da ainihin abin da muka rairayo daga wannan zaman na kwamitin na wata 3 da aka yi, aka bayar, mutane suka gani, mutane kuma suka ƙara ba da nasu shawarwarin. A wannan taro gwamnoni 15 sun attending, sun zo wajen wannan taro. Sannan sarakuna ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi, mun samu sarakuna guda 25 suka zo wajen taron nan, banda shugabannin tsaro fa na ƙasa kowanne ya halatta. To a cikin wannan recommendation da aka bayar a wannan takarda ta mu shine dole sai an zo an haɗu da al'ummar gari da mahukunta, wato formal and informal political leaders namu, wato shine da shugabanni na siyasa, misali ka ce gwamna, local government chairman, shugaban majalisa, da kuma kamar misalin ka ce mai unguwa da hakimi da dagaci da sarakuna da malaman addini da 'yan jarida da shugabannin kasuwanni da shugabannin ƙungiyoyi na manoma da na makiyaya. A zauna a haɗu a ga to kowace al'umma ya za su yi su fara tsaron kansu tun da kansu da kansu daga kuma inda suke. Muka ce tsaro ya kamata mutum ya fara daga yadda zai tsare gidansa. A cikin wannan jawabai da muka tsaro, mutum ya fara maganar tsaron gidansa. Daga gidansa a fito a ce, to ya za mu unguwarmu mu tsare ta, ba wai ga mai kawo mata farmaki da makami ba farko, a'a, da ma wanda zai zo in rusa al'adar mu, ya kawo mana abin da zai cutar da 'ya'yanmu da tarbiyyarsu da rayuwarsu. Shine wanda zai zo ya kawo musu ƙwaya, da wanda zai zo ya koya musu ƙwacen waya, da wanda zai zo ya koya musu daba, da wanda zai koya musu ta'addanci. To tun daga nan tsaro ya kamata ya fara. Idan unguwa suna da wannan, to cikin sauƙi duk abin da ya taso za su iya sanar da hakimi ko ciyaman na local government halin da unguwarsu take ciki, abin da ya fi ƙarfinsu.
Saboda haka kaga kowa ya san yana da hannu kenan a cikin maganar tsaro.